Kebbi sai Kauran Gwandu.
Ɗan gidi kowa ya bi.
Mun guje muku bi babu kun ka hau jirgin kwali gashi PDP ta jiga ta sai wurin ƙarya.
Kebbi sai Kauran Gwandu.
Ɗan gidi kowa ya bi.
Mun guje muku bi babu kun ka hau jirgin kwali gashi PDP ta jiga ta sai wurin ƙarya.
Kebbi sai Kauran Gwandu ko wanda ya bi. Mun guje muku bi babu kun ka hau jirgin kwali gashi PDP ta jiga ta sai kurin banza.
Kebbi sai Kauran Gwandu.
Na gode.
Mun guje muku bi babu kun ka hau jirgin kwali gashi PDP ta jiga ta sai wurin ƙarya.
Wanda ya tafi neman kafin kare ya sha fama.
Kebbi sai Kauran Gwandu.
A daidai lokacin da hukumar zaɓe ke ƙoƙarin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kebbi, tuni dai jam'iyyar APC mai mulki a jihar ta gudanar da gagarumin yekuwar yaƙin neman zaɓe a ƙaramar hukumar mulki ta Koko Besse. Kamin dai mu je da nisa, kamar kullum dai babban mai ba gwamna shawara ta fannin siyasa da kuma wutar lantarki ne Alhaji Kabiru Sani Jani ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin domin ku ji ku kuma gani, sai ku biyo mu sannu a hankali. Madalla. Taron yekuwar neman zaɓen dai ya ɗauki muhimman mutane da a iya cewa sun yi uwa da makarbiya, domin kuwa irin gagarumin tarbon da suka samu ga ɗaukacin jama'ar yankin na Koko. Ganin wannan taron dai yasa jam'iyyar hamayya ta PDP shiga cikin halin nan na ciki zahi wuri sauro gado kazunzumi zane ko ƙeya. Lamarin da tuni ya jawo cece kuce da kace nace tsakanin 'yan jam'iyyar ta PDP, wanda tuni wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar suka yi mubaya'a ga jam'iyyar ta APC ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Nasir Idris. A cewar shugaban jam'iyyar APC na jiha, adadin murabbabin sahun farko sama ga mutum 100 ne suka salale daga wancan gida, wanda suka ayyana da cewa gidan waɗanda uwarsu ta yi matofin Allah wadai da halayensu. Kuma a cewar su wannan tofin ne ke bibiyar 'ya'yan nata, suka ce shi yasa suka ɗauki matakin na yin waje rod kafin bala'i da musifa ta zo gare su ta yi musu kurhu. Wannan kenan.
Ba da shawarwari kuma su riƙa maka a samu ci gaba da harkoki a al'ummar jihar Kebbi. Akwai ɗan majalisa mai wakilta Argungu wanda yake muna tare da shi nan wurin, wanda yake ya dawo ba don komai ba saboda biyayyarka, saboda adalci da kai mutane jihar Kebbi. Akwai kuma ɗan majalisa Bunza wanda yake ya dawo jam'iyyar APC ba don komai ba saboda adalcin da suka kana yi. Akwai wani can daga gehen can ko gehen ruwa ya hito wai bakan bare, shi ma ya dawo a wannan jam'iyya.
Masu kallon mu da sauraro, kar dai ku manta, kamar kullun dai Alhaji Kabiru Sani Giant, babban mai ba gwamna shawara ta fuskar siyasa da kuma wutar lantarki ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Wani abin murna tare da ban sha'awa shine haɗin kai baya samuwa sai an samu daidaito, wanda dalilin hakan ne tuni 'yan majalisar jiha guda huɗu da ke wancan gehen na 'yan hamayya, wato kaka ƙirƙiƙi kakan kaka, tuni kan da kace kwabo guda uku daga cikinsu suka yi wa gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Mubaya haɗi da godiya da sa albarka, abin da suka alakanta da cewa ba za a yi ba da su ba. 'Yan majalisun dai sun haɗa da Honorable Umar na Amore mai wakiltar Argungu, da Honorable Yusuf Tilli mai wakiltar Bunza, sai kuma Honorable Hashimu Yawuri.
APC, APC, APC. Mai girma gwamnan jihar Kebbi tare da mataimakin shi da kuma mayan baƙi da ke wannan wurin, sunana Honorable Umar na Amore, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Argungu. Jama'a, kamar yadda kuka uwana 'yan majalisa sun yi jawabi, mun dawo ne wannan jam'iyya bisa ga irin adalcin mai girma gwamna, muka ga cewa da ya sa ba za mu bi shi ba domin mu kama mishi wannan aikin.
Jam'iyyar APC saboda adalci mai girma gwamna, duk lokacin da muka haɗu da kai baka taɓa nuna mana bambanci ko sau ɗaya ba. Kullum muna yin abu tare, kullum muna shawara tare, duk abin da muka kaka so shi muka so, duk abin da muka so shi ya kaso. Saboda haka mai girma gwamna, muna yi ma godiya ƙwarai. Girma gwamna, wannan hanyar da in Allah ya so sai ka sai bila.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi gwamna ne gwamnan gwamnoni, kuma gwamna ne wanda ya cancanci a bi shi dole, don ko adalin gwamna wanda babu bambanci, Cikin shekara guda ya gabatar da ayyukan da kowa na gani birni da ƙauye. Saboda haka ko a addinance Annabi ya ce duk wanda ya muku aiki alkhairi ku saka masa. Saboda haka mai girma gwamnan Kebbi, ina tabbatar maka duk mutanen jihar Kebbi suna tare da kai. Kuma ina tabbatar maka tun da mutanen ga na gabas da karkari sun bi ka, to ina tabbatar ma mu Kambari sai mun yi su ƙuri'a duk da za a yi zaɓe insha Allah. Mun bi ka mai girma gwamna, muna godiya.
Babban taron yekuwar ba a nan kaɗai ya tsaya ba, domin kuwa ya samu halartar manya-manyan baƙi wanda suka haɗa da Sanata Umar Abubakar Tafidan Kabi, mataimakin gwamnan jihar Kebbi, ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Sanata Abubakar Atiku Bagudu.
Jihar Kebbi, jihar Kebbi. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Sun laɓe da turawa da ba su son ƙasanmu. Tun shekaru aru-aru suke cewa Najeriya za ta wace. Bi innillahi ta'ala sai dai su ƙasashen su su lalace. Najeriya za ta ci gaba da zama haɗaɗɗiyar ƙasa mai arziki mai wadata. Ƙarƙashin yadda Ubangiji da jagoranci mai ma'ana da wanda ake kai yanzu na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na tarayya da Ƙauran Gwandu a jiha da kuma waɗanda za su biyo baya. Allah ya albarkaci jiharmu, Allah ya albarkaci ƙasarmu, Allah ya ƙara albarkar jam'iyyarmu APC.
Alheri waɗanda ake a al'ummar jihar Kebbi. Kuma waɗannan abubuwan farawa ne, ba wai an gama ba. In Allah ya yarda kowane wuri za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun yi ayyuka na alheri. Kuma ina ƙara jaddada muku cewa wannan jam'iyyar ta APC jam'iyyar ku ce. Lokacin da aka zo kamfen na gaya muku babu wata jam'iyya wadda ta wuce jam'iyyar APC. To yau Allah ya gwada muna 'yan uwanmu wayanda suke jam'iyyar PDP sun gamsu da abubuwan da gwamnatin APC take yi ƙarƙashin jagoranci na, kuma sun jaddada maganganunsu a wannan wurin. Saboda haka da bakin yau sun riga sun zama 'yan jam'iyya.
Tsohon ministan shari'a Alhaji Abubakar Cika Malami, kakakin majalisar dokokin jiha Right Honorable Usman Muhammad Ankwai tare da sauran 'yan majalisun jiha Rankatakaf, shugaban jam'iyyar APC Alhaji Abubakar Muhammad Kanazuru, 'yan majalisar zartarwa na jihar Kebbi da sauran dubun dubatar magoya baya tare da masoyan jam'iyyar APC. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV daga jihar Kebbi a Najeriya.